Ba zai tuna takwicin da ya bayar? Tufafinsa ko? Yawwa. Sannan kuma ya ce daga cikin abin da zai ma alkawari ma Allah shine zai ba da dukkan dukiyansa sadaka saboda Allah, saboda me? Saboda ya ji daɗi Allah ya karɓi tubansa. Mun fahimta? Annabi ya ce riƙe wani abu na ɓangaren dukiyansa, kar ya ba da duka. Kun san imani mataki-mataki ne. In imani ya kai, sai ka ba da duka kuma ka kwanta ka yi bacci, baka jin komai, ka san Allah ya baka kuma zai sake baka. In imaninka bai kai ba, to sai ka ba da daidai abin da za ka ba da, kar ka zo kuma ka yi sadaka ko kyauta ka koma kuma ka kasa bacci. To sai Annabi ya bashi shawara cewan ya riƙe wani abu. Sai ya ce to daga cikin abin da zai bayar, zai ba da kasonsa da ya samu a Khaibara. Mun ce a Khaibara musulmi sun samu dukiya, sun samu buɗe, Annabi ya raba masahabbai, sun samu dukiya mai yawa. To yana daga cikin wanda suka samu. Sai ce to zai ɗauki wannan kaso da ya samu, an gane ai, ya ainihin bayar fi sabilillahi. Ina ganin muka tsaya ko? Kun ga wajen? Kowa ya ga wajen? Inda ya ce amsik alaika ba'da malika fa huwa khairul laka, qultu fa inni amsiku sahmi allazi bi Khaybara. Nan muka tsaya. Kowa ya gani? To mu ci gaba. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna Allah inna ma najjani bisidki. Yace Allah ya kuɓutar da ni ne da gaskiyan da na yi. Inda ban yi gaskiya ba da na samu matsala, amma gaskiyan da na yi shi yasa Allah ya kuɓutar da ni. Wa inna min taubati, yana daga cikin abin da na ɗaukan alkawari makaina saboda Allah ya karɓi tubana, Allah uhaddisa illa sidkan ma baqitu. A rayuwana ba zan taɓa faɗin wata magana ba sai gaskiya, ba zan taɓa yin ƙarya ba, duk abin da zan faɗa sai dai gaskiya. Ya ma kan shi wani alkawari kuma yanzu, an gane ko? Wato daga cikin shi yasa in Allah maka ni'ima, wallahi kun ga ayan nan da take la in shakartum la azidannakum, wani lokaci baka gane ma'ananta sai in ka samu ni'ima ka yi amfani da shi zaka gane ma'anar ayan. Yanzu kun ga shi halin da ya shiga, amma da Allah ya yaye mishi, yanzu akan wannan yayewan yana ganin ya samu wata nasara. Ku duba, ya tuɓe kayansa ya ba da wanda ya albishir, ya yi alkawarin zai ba da dukiyan shi duka, Annabi ya hana shi, amma duk da haka ya yi alkawari kuma saboda gaskiyar nan ta kuɓutar da shi ya sake alkawari ma Allah ba zai taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba. Wato ba zan taɓa magana ba sai gaskiya kenan, in ba gaskiya zai faɗi ba, ba zai ma yi magana ba. Ya yi wannan alkawarin. Kuma ku duba, ya ce ma baƙeto, cikin abin da ya saura a rayuwana, daga nan har iya rayuwata ba zan taɓa yin wata magana in ba gaskiya ba. Yama kansa wannan alkawarin. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma alamu ahadan minal muslimina ablahu Allahu fi sidkil hadis. Ya ce ban taɓa, na rantse muku da Allah, ban taɓa sanin wanda Allah ya jarrabe shi da faɗin gaskiya munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tun lokacin da na faɗi haka ma manzon Allah, na yi wannan alkawari ma manzon Allah, ban san wani wanda yake faɗin gaskiya Allah ya jarabce shi da faɗin gaskiya ahsana mimma ablani, fiye da yadda aka jarrabe ni ba. Wato kun gane jimlar abin da yake cewa, shi tun da ya alkawari ma Annabi ba zai sake magana ba sai ta gaskiya, wato duk abin da zai faɗa ya yi alkawarin sai gaskiya zai faɗa ko? Sai ce tun daga lokacin shi bai san wani a duniya wanda yake da gaskiyan shi ba. Shi ya yadda shi mai gaskiya ne. Eh? Kai yanzu za ka iya wannan? Ce kana da gaskiya? Ka ce ina da gaskiya, ni ban san ma wani mai gaskiya irina ba a yanzu. Eh? Ai ba ƙaramin aiki ba ne ba ko? Eh.
Yace ma ta'ammattu munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila yaumi haza kaziban. Tun ranan da na faɗa ma annabi wannan cewa ba zan taɓa faɗi ba magana ba sai gaskiya, ya ce to ban taɓa tunani in ma yi niyyan ƙarya ba. Ai kun san da za a dawo yaƙi ya yi tunanin ƙarya har ya tattaro ƙaryan ko? Ya ce da annabi ya dawo ƙaryan sai ta ɓace mishi. To bai sake tunanin ma a rayuwansa ya yi ƙarya ko da guda ɗaya ba, ko ya yi tunani ya kamata ya ƙarya, ya ce bai sake wannan tunanin ba. Wa inni la arju an yahfazani Allahu fi ma baqitu. Yace to ina roƙon Allah sauran rayuwa na Allah ya tsare ni. To haka ake yi. Kun ga farkon hadisin, in ba ku manta ba, duk da mun karanta shi a Riyadus Salihin, kun san yana ba ɗansa ne labarin rayuwansa ko? Haka ne? Wanda yake mishi me? Yake mishi jagora, domin da ya tsufa ya makance. To yanzu kun ga yana gaya mishi tun daga lokacin bai sake ƙarya ba, bai taɓa yin ƙarya ba, kuma bai taɓa tunanin ya yi ƙarya ba. Kuma yanzu daga yanzu da yake ba da labarin kenan, yana roƙon Allah ya tsare shi har iya rayuwansa. To haka ake yi. Idan ka samu kanka cikin abu, matsala ko kuskure ko wani abu, in ka tuba sai ka roƙi Allah kuma, to kai yi niyyan ba za ka sake ba, sannan ka roƙi Allah ya tsare ka daga sake shiga irin wannan abu. Ina ta an gane. Wa anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya saukar ma annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, laqad taballahu ala nabi wal muhajirina ila qaulihi wa kunu ma'as sadiqina. Bari mu karanto ayoyin ku ji abin da suke faɗa, abin da aka saukar da akan Ka'abu ɗan Malik. An gane ai? Idan ka je cikin Suratu Tauba, ka duba aya ta 117, domin nan a cikin littafin ya yanke mana kawai ya bamu mahallu shahid, ya bamu inda yake so mu zamo mun sani. Shine ya ce hakika Allah ya karɓi tuban annabi da muhajiruna da ansar. Kaga sai yanke aya ya ce har zuwa inda Allah ya ce ku kasance tare da masu gaskiya. To kaga akwai wata magana a tsakiya, shi yasa na ɗauko mu karanta ayan gaba ɗaya mu ji menene a tsakiya. An gane ai? Allah ya ce laqad taballahu ala nabi, hakika Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirina da muhajirun. Su waye muhajirun? Wanda suka yi hijira daga ainihin Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina. Sai ya ce allazina taba'uhu fi sa'atil usra. Su muhajiruna da ansar ɗin nan su ne wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin wahala. Abinda nake so mu kula kenan, lokacin wahala. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqun minhum, bayan zukatan wasu daga cikinsu ya kusa ya karkata su kasa tsayawa akan gaskiya tsaban wahala. Kun san in Allah jarrabi wani yana da raunin zuciya, sai ya kasa tsayuwa akan abin da yake daidai. Amma fa a zuciyansa ba baya sai ya tsaya akan daidai din bane ba, rauni ne ta same shi kuma ya kasa. To su ma sahabban tsananin wahala da suka shiga har suka kusan su gagara bin manzon Allah saboda wahala, shine zukatansu sun kusa su karkata saboda wahala. Shi yasa aka ce wanda suka bi shi lokacin wahala. Sai ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce summa taba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu, innahu bihim ra'ufur rahim. Lalle Allah game da su muhajiruna da ansar ya kasance mai rangwame ne a kansu, kuma mai ainihin Jin ƙai. Wannan ita ce ayan farko. To abin da muke so a sani game da ayan, akwai abubuwa da yawa. Na farko da Allah ya ce laqad taballahu alan nabiyyi, Allah ya karɓi tuban annabi. Shin annabi yana laifi ne? A'a. Abin da ake nufi, da annabi zai yi laifi to an yafe masa, balle ma bayi da laifi. An gane ai? To sai aka ce da muhajiruna da ansar. A cikin muhajiruna da ansar akwai Abubakar a ciki, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu, akwai Aisha, akwai Hafsa. Haka ne ko ba haka ba? Duka wa'annan suna cikin suwa? Muhajiruna wal ansar. Suwaye muhajiruna? Duk mutanen da suka baro Makka saboda addini, an hana su yin addini a Makka, suka koma Madina suka bi manzon Allah a cikin wahala kuma Allah ya ce. Sannan mutanen da suka zauna a Madina su kuma suka karɓi addinin, suka taimaki wa'annan da suka zo daga ina? Daga Makka, su ne ansar. Yanzu mu dubi darasin Alƙur'ani. Kun ji wasu da na lissafo wanda mun san suna ciki ko? Yanzu su Abubakar ɗinnan, su Umar, su Aisha, wa'anda wasu addininsu shine zagin sahabbai. To yanzu in wanda yake zagin su a matsayin addini, to yanzu ya zai da wannan aya? Kun gane tambayar? Allah ya ce, yanzu abinda nake so ku gane, kaddara sun saba wa Allah, kaddara sun yi laifi wa Allah, amma sai Allah ya ce laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Sai Allah ya ce ya karɓi tubansu. To idan kaddara sun yi fa, mu ba mu ce sun yi ba, masu cewa suna da laifi, kaddara sun yi, to Allahn da ya halicce su sai ya ce ya yafe musu. To yanzu kai kana da wani kes da su? Kai kana me matsalarka da su? Kun fahimta? Idan mutane za su yi laifi, a ɗaure su a kurkuku, shugaba a matsayin shi na ɗan adam kamansu, wanda duk abin da suke yi shi ma yana yi, na kaskanci ko na ɗaukaka, duk abin da suke na ɗabi'a na ɗan adam shi ma yana yi, amma saboda shi ne shugaba ya yafe musu, aka fidda su kurkuku, ko ba wanda ya isa ya ce don me aka fidda su. To sai Allahn da ya halicci bayinsa sai ce wa'annan bayin nasa in ma sun yi laifi ya yafe musu, sai kai ka ce baka yarda ba. Dan Allah akwai hankali a cikin wannan addinin? To ɓangaren su kenan, mu koma ɗayan ɓangaren wanda suke cewa su ba su yarda da wani littafi ba a duniya, su zagi Bukhari, su zagi Muslim, su zagi duk wani kutubu sita, duk wani littafi su zage su, su ce ayan Ƙur'ani kaɗai. Ina ta gane. To yanzu sai su fassara mana wannan aya laqad taballahu, muna fahimta, alan nabiyyi, Allah ya karɓi tuban annabi, wal muhajirina da muhajirina, wal ansar da ansar. Ina son a gaya mun suwaye muhajirina da ansar ɗin nan, ka lissafo mun su. Ai yanzu mu da yake mun yarda da hadisi, ai na ce muku su Abubakar su Umar suna ciki. To kai ka kawo mana ayan da ya lissafo sahabban da ake kira su ne muhajirina, ka gaya mana sunansu a Ƙur'ani. Ka gaya mana sunan al'ansar da suke Madina, gaya mun sunansu a Ƙur'ani. Wannan babi ne na aƙida, ya zama dole a yi magana a kai domin a daina lalata tunanin mutane akan addini. Ina ta gane. Da ka kun ga wannan ita aƙida, ita ma aƙida ce ta ɓatacciya, aƙidan 'yan tasi ne, aƙidan 'yan ƙalakato. Sun ce ba ruwansu da wani abu hadisi. To yanzu kaga in ba hadisi ba, ba yanda za a yi Ka kira Abubakar ko Umar ko Usman ka ce suna cikin wa'annan mutanen. Kuma babu wani mutum ɗaya da za ka iya kawo sunan shi a duniya ka ce shi ne muhajirina ko shi ne ansar, baka isa ba. Allah ya sa mun fahimta. Yawwa. Daga wanda yake da wannan aƙidan tambaye shi ya kawo maka su, amma sunayensu kake so. Mu a hadisi duk za mu iya kawo sunayensu. Amma me? Amma a kawo sunayensu a ayan Ƙur'ani. Mun fahimta ko? Abu na uku shine aka ce wanda suka fi bi annabi lokacin wahala. Za ku ga ɗabi'an mutane yanzu yawanci ba sa tare da mutane a lokacin da suke wahala, ko da akan daidai suke, sai lokacin da aka samu walwala. Ina ta gane, hatta masu da'awa za ka ga watakila hatta ɗaliban ilimi ba sa iya zama da malami idan lokacin da yake wahala, sai lokacin da ake mai walwala. To kun ga akwai matsala. Ashe daraja ana samunta ne lokacin da ake buƙatan abu, ake cikin tsananin buƙatar shi, ko ake cikin wahala, ka tsaya a ciki don shi ne gaskiya, to lokacin ne kake samun daraja. Sannan ku dubi irin imani na sahabbai, amma wahalan ta kai cewa me har zukatansu sun kusa su karkata. To mu fa, ashe sai mun haɗa da addu'a don mu tsaya akan me? Siratul mustaqim. To kun ji wannan ayan. To sai aya ta gaba, ba har ya ce Allah ya kai inda yake cewa wa kunu ma'a sadikin ba, sai ce wa ala salasatil lazina khullifu, da kuma mutum ukun nan da aka dakatar da hukuncinsu, hukuncinsu ya saba ma sauran mutum 80 da ‘yan kai a garin Madina. Su ne suwa? Eh? To mu sake koma masu ce ƙur'ani zalla. An ce da wa'annan mutum uku. To su waye mutanen? Ka mana su a ƙur'ani. Akwai ayan da ta ambace su? Sai ka koma hadisi, su ne su Kabu bin Malik, su Hilalu bin Umayya da Muraratu bin Rabi'a. Ina ga ta an gane. To ashe kenan ba zai taɓa yiwuwa lokacin da duk mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya ce shi bai yarda da wani abu ba sai Alƙur'ani, kuma da shi zai yi addini, to ya ƙaryata Alƙur'anin, bai yarda da Alƙur'anin ba. Kuma ya hana manzon Allah da aka saukar wa Ƙur'ani ya yi bayanin Ƙur'ani. Allah ya ce ya saukar da shi ne ma annabi litubayyinahu linnasi, dan yayi bayanin sa mutane. Ya hana annabi bayani, amma shi sai ya karanta yayi bayani wa mutane. Ya hana a karɓi bayanin annabi, amma yana son shi a karɓi bayanin shi. Me yasa Allah ya ba mu hankali? Eh? Me yasa Allah ya ba ɗan adam hankali? Don ya bambance daidai da ba daidai ba. Ga irin waɗannan abubuwan wani lokaci a hankalce ma in ka yi amfani da hankalinka za ka gane daidai, za ka gane ba daidai ba. Yaushe mutum zai ce bai yarda da hadisin annabi ba? Duk wani bayani da ya zo game da Ƙur'ani a wajen annabi bai yarda da shi ba, ƙarya ake yi, amma ya yarda da Ƙur'ani. To Ƙur'anin shin haka Allah ya sauko da shi ya miƙa ma annabi ya miƙa maka sai ka ci gaba da karantawa? Ko kuwa da annabi aka miƙa mishi shikenan ayoyin ya karanta shikenan duk ka gane abin da kake? To in haka ne kai ma karanta mana, me yasa kake bayani? Ina ta an gane. To ashe in kai amfani a hankalce zaka gane akwai ɓata cikin irin wannan aƙida. To sai Allah ya ce da mutum uku wanda aka jinkirtar da ainihin hukuncinsu a cikin mutum 89 wanda su an yafe musu, an karɓi uzurinsu, har an nema musu gafara. Allah ce hatta iza dakat alaihimul ardu bima rahubat, har sai da ƙasa ta musu kunci tare da yalwanta.
Akwai matsalar da in ka shiga, sai ka ga ka shiga kuncin da kai ka gama tunani sai ka rasa yadda za ka yi. Duk wanda ka tuna a duniya sai ka ga ba zai iya fidda kai matsalar ba. Shi yasa ake son musulmi ya zamo mai tawakkali. To su wa'annan sahabbai sun shiga kunci, tunda mun karanta halin da suka shiga baya. Kwana 50 duk gari ba mai musu magana, kuma shugaba na gaba ɗaya shi ya ce kar a musu magana, wanda in ka saba mishi kai ma ka shiga matsala. Wa daqat alaihim anfusuhum, hakan nan ransu ya musu kunci, suka shiga kunci, ƙasa ta musu kunci. In an ce ƙasa ta ma mutum kunci, sai ya rasa ina zai je. Zuciyar shi kuma kunci, ya yi tunani, ya tunani, ya rasa yadda zai yi. Haka suka samu kansu. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilaihi, suka tabbatar babu wani inda za su je su laɓe ma Allah ba zai gansu ba, sai sun dawo zuwa ga Allah. Kalman zanna da Larabci zato ne, amma idan ta yi ta'addi da anna, to tana nufin tabbas. An gane ai? Daga duk inda kaga Qur'ani ya zo ya kalman zanna ta zo, anna ta riga ta zuwa, ko anna ta zo bayanta. An gane ai? Kamar yadda wannan ya ce wa zannu annahum, to wannan anna din tana nuna wannan zanna ba na zato bane, na yaƙini. Da suka shiga wannan kuncin sai suka samu yaƙini cewa ba su da wata mafita sai wajen Allah, sai suka koma ga Allah. To haka ake son mumini ya zama. Duk halin da ka shiga, kar ka ɗauka wai ya gagara. Kome girmansa a wajenka ne yake da girma, a wajen Allah bai da girma. Sai ka miƙa wa Allah, kuma ka yarda Allah zai yi maka. Summa taba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu, ko ya ba su dama su tuba, liya tubu, don su tuba, wato ya ba su dama suka tuba don ya karɓi tubansu. Da Allah ga dama suna cikin wannan kuncin sai ya mantar da su Allah kuma. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Idan ka manta da Allah, Allah yakan sa ka manta da kanka. Allah ya ce kar ku zamo kamar wanda suka manta da Allah, Allah ya mantar da su kawunansu. Inna Allaha huwa tawwabur rahim. Allah lalle mai karɓan tuba ne ko mai jinƙai. Kenan daga cikin hanyoyin fita matsala shine ƙarshen ayan ta nuna mana cewa in ka shiga matsala to kai ta tuba wa Allah akan laifuka da kama Allah, ka sani ko baka sani ba, kai ta istighfari, zaka samu mafita. Domin yanzu kun ga Allah maɗaukakin sarki da ya ce ya karɓi tubansu, sai ƙare da ayan cewa mai Allah mai karɓan tuba ne kuma mai jin ƙai. To tuban nan shi ya fitar da su matsala da tsayawa akan gaskiya. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Yanzu kenan bayan ka ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ji labarin muhajiruna da ansar da suka bi shi lokacin wahala, ka ji labarin su kabu su uku da halin da suka shiga kuma Allah ya karɓi tubansu, to sai aka ce ya ku wanda kuka yi imani. Wannan kiran kuma har ranar tashin kiyama duk wanda ya yi imani ya shiga cikinta. Yanzu da mu kenan da na gabanmu da na bayanmu ake yi. Sai Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. To duk lokacin da matsala ta zo, kana ganin gaskiya, kana ganin ƙarya, sai ka ɗauki cewa masu gaskiyan nan ba za su kai labari ba. To da ka ɗauki ƙaryan nan, to ka shiga matsala. Amma da ka zauna tare da masu gaskiya, Allah ne ya ce ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Da ka zama mai gaskiya, to yanzu ya nuna kana tsoron Allah. To daga lokacin Allah kuma ya zama shine zai maka abubuwanka. Ina ta gane. Yanzu kun ga takawansu da gaya wa Annabi gaskiya da tsayawa akan gaskiya, shi yasa Allah ya musu wannan daraja, har Allah ya yi ishara da su a cikin Alkur'ani cewa bayan muhajiruna da ansar, to su kansu sai da Allah ya ce su ukun nan Allah ya karɓi tubansu. Sakamakon me? Sakamakon sun yi gaskiya.
To shine malam ya ɗauko ayan nan, sai ya ce mana daga laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansar, sai ya ce ila qaulihi wa kunu ma'as sadiqin. To kun ji wannan karatun duka yana sakiyan wayannan ayoyin, shi yasa na ɗauko mana su. Ko mun fahimta? To saboda haka mu gane cewa ashe in dai za ka yi addini kuma ka tsaya akan gaskiya, to ba za ka rabu da wahala ba. Ɗazu ina kallon wani kilif na Malam Asadu Sunna. Akwai wannan Malam Haruna yake kowa, wadda aka fi sani da Baban Chinedu. Kun san Allah ya taimake shi ya bar fim ya koma da'awa. Yawwa, sauran Hudu, Malam Hudu. Shi ma na ga yanzu ya fara da'awa, amma yana roƙon Allah ya sa Allah ya canza mishi da sana'an da tafi. Muna masa addu'a Allah ya canza masa, Allah ya bashi hanyar da zai ci abinci na halal, kuma Allah ya tabbatar da shi akan sunnan da yake fitowa yana yaɗawa cewa shi ahli sunna ne. To shi Baba Chinedu ya koma da'awa, ya musuluntar da wani babban fasto ne. To faston ya shiga matsaloli, shine sai suka zo wajen Asadu Sunna. Ina ta an gane. Daga cikin abin da suka tattauna shine matsalolin da suka shiga, Asadu Sunna ya faɗa a nema ma shi faston taimako, saboda babban fasto ne, kusan shi kaɗai ne ma suka ce Bahaushe wanda ya kai irin wannan matsayin a Kiristanci, amma ya gane Musulunci, ya musulunta. To yanzu mun ga duk wahalar da ya yi, amma da yake gaskiya yake so, Allah ya mishi ne, ya ganar da shi gaskiya. Shi yasa duk abin da za ka yi, to shi Allah baya son wasa cikin al'amarinsa, kai wa Allah da gaske. Ina ta an gane. Saboda haka sai mahallin shahid na maganan wahala, wanda suka bi Annabi lokacin wahala, sai shi Baba Chinedu suke cewa, ko sunan shi Malam Haruna, da yanzu ya bar wancan sunan, ban riƙe ta ba ne sosai. Sunan Malam Haruna ne, eh? Yusuf Haruna ko? Awwa, Allah ya saka mishi da alheri. Sai yake cewa shi bai san da'awa tana da wahala ba, kuma bai san tana buƙatan kuɗi ba, wai sai yanzu da ya fara. Shine Asadu Sunna yake ce mishi, ai ita da'awan nan da ka gani a tabbatar da addini, kuɗin da take buƙata, to yana ganin shi bai san abin da ya fi da'awar buƙatan kuɗi ba, sai dai me? Sai dai yaƙi. Yaƙi ne kaɗai za a ce ana buƙatan sojoji, ana buƙatan kayan yaƙi, ana buƙatan jirgin sama, ana buƙatan kaza, to shi kaɗai zai fi kashe kuɗi akan da'awa. Na ta gane. Lokacin muna karatun diploma, da yake akwai 'yan boko da yawa a ajinmu, sai irin rigima na ɗalibai ta ƙaure akan da'awa da me da me, sai wani yake cewa, wai malaman yanzu kam me yasa su ba za su yi addini saboda Allah ba, sai dai su ce kuɗi, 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 sai da kuɗi za su yi da'awa? Ba ga Malam Abubakar Gumi ba, in an ba shi kuɗin ma baya karɓa, kyautarwa yakan ba da shi. A aji, kun san malami ya fita ya bar ɗalibai, za a yi ta kowa yana kawowa. Sai ce, da Allah ku gafara ku bani waje, ba ku san komai ba, kuna hayaniya. An ce muku nan karatun bokon ku ne? Ni ce Malam Abubakar Gumi daman da ya samu, to da kyar ka samu malamin da ya samu dama irin tashi. Na ce domin ya yi karatun boko kuma ya yi aikin gwamnati, ya kai matsayin Grand Kadi. Kuma dukkan kunnan wasu ku ma'aikata ne, sun san in mutum ya kai matsayin Grand Kadi nawa ne albashinsa. In yi ritaya da gratuity da pension, kun san nawa ake bashi. To malamai da yawa in suna da wannan, zuhudunsu zai bayyana. Zuhudun zai bayyana. Tunda ya ishe shi ya gudanar da iyalan shi, ya ishe shi duk abin da zai yi na rayuwa, sai ya wadatu.
Bai buƙatan tarawa. To akwai malamai da yawa da za su samu abin da zai iya gudanar musu da rayuwarsu, duk abin da suka samu za su iya saka shi a da'awa ko su taimaki wasu. To ba malamai ba, har jahilai akwai waɗanda in sun samu wannan daman suna da irin wannan imanin, amma ba zai yiwu ba sai ka samu damar. Na ta gane abin da za ka tambaya, shin a gidan Malam Abubakar Gumi ana cin abinci ko ba a cin abinci? Shi yana cin abinci ko baya ci? Yana da iyali ko bayi da? Ba su da buƙatu? To ashe kenan wannan zuhudun wata dama ya samu wadda za ta riƙe mishi rayuwar shi, to sai ya haƙura da ita. Saboda me? Saboda addini yake so ya karantar. To da malami zai samu dukkan irin wannan daman, sai a ga kuma ya sa duniya ce gaban shi, to sai a ce wannan da kamar Malam Abubakar Gumi ka zama. Allah ya sa mun fahimci abun. Sai kowa ya shuru. Ne ce ina sa gaya mu malami ɗaya da yake ya samu irin wannan daman a cikin wa'annan malamai da kuke kira kuna zagi, ba sai na faɗi su waye da waye lokacin suka kira ba, suka kasa kawowa. Ina ta mun fahimta. Muna magana mai da'awa tana buƙatan kuɗi. Duk wanda zai tabbatar da addini, to baya tabbatar da addini shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka karanta tarihinsa, kaga suwaye da suwaye aka yi da'awa da su. Yanzu mutane ɗaiɗaya ne suke ɗaukan kuɗi su kashe wa addini ko su yi wa addini hidima ko su yi ma mai addini hidima. Wani yana da kuɗi, ana kome da shi a masallaci, amma ba zai iya taimakon masallacin ba, ba zai iya taimakon ma wani cikin malaman ba, sai in an saka shi yana cikin kwamiti. Ba haka ba ne ba? Ƙila ma sai an ce shi ne shugaba. To kaga duka abin da ke faruwa, wato asalin tarbiyya ce ba a ba mu na yanda ake gudanar da addini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba sahabi komai ba, amma duk abin da sahabban suka kawo su aka samo aka nema, su za su kawo kuma a gudanar da da'awan. Za ku ji tarihi, Abubakar ya ba da dukiyarsa duka, Umar ya ba da rabi, Usman da Afa ya sayi rijiya ya ba da ita sadaka, ya zo da dukiya tari, har aka ce irin badala. Me kun san badala ku? Wa yake jin Hausa? Kun san badala? Kun san mu Fulani ne, amma mun yi karatu a gurin wanda suka yi karatun harshen Hausa. Mun yi karatu gurin Malam Albanin Zaria, so ya koya mana har da Hausa. Badala shine aka ce wanda in duk gari aka kawo kaya, in duk an kasa saye, shine alhajin ƙarshe da zai biya kaya. In dai bai saya ba, to duk garin ba wanda zai iya sayan kaya. An gane? To Usman na Affan ya yi raƙuma da kaya a kai, suka shigo Madina, ko ina ƙaran shigowansu ake saboda yawansu. Kayan kasuwa, wannan ya taya ya ce albarka, wannan ya taya, har aka je alhajin ƙarshe da in bai sayi kayan ba, ba mai saya. Ya taya ya ce albarka, an saya sama da haka. Ya ce ba wanda zai iya saya sama da haka. Sai ya ce Allah ya saya, na ba da su fi sabilillah, da kayan kai da raƙuman duk na ba da su fi sabilillah, addini ya ci gaba. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum ko wa amwalihim ne bi anna lahum janna. Allah ya ce ya sayi muminai, ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu. Me kuɗin biya? Ya ce zai ba su aljanna. To da haka addinin fa ya rayu. Ina ta gane. Don haka duk lokacin da ba a taso da mutane da tarbiyya, sai an saka dukiya addini ya ce ci gaba ba, ba za mu samu gyara ba. Shine bambancinmu yanzu da kamar Saudi Arabia. Za ka ga musu tarbiyyan ba da dukiya don addini ya ci gaba. Mu kuma me sai aka mana tarbiyyan ibada.
Amma wanda kaga yake cire dukiyansa yake bada ma addini ko ma mai yin addini, to wataƙila yana cikin wanda Allah ya zaɓe su. Za ka ga mutum ya fi kowa sallah, za ka ga ya fi kowa azumin Litinin Alhamis, ƙila yana da miliyan 10, amma musulunci in ya zo da matsalar naira 500,000 ba zai iya kashe ta ba. Shi yasa wannan lalacewan ta kai mutane suka koma son banza. Sai ka je Saudiya ka ga mutum ya biya kuɗin Makka, sai ka ga mota ta zo tana raba sabil, sai ka ga mutum da girmansa yana gudu titip titip wai zai karɓo sabil. Nawa ka biya kuɗin jirgi? Shi fa kuɗinsa ne fa, amma sai ya je ya karɓo abun riyal 5 ko dabino ko yogurt. Kuma wannan yana tunanin wani alhaji ne ko gwamnati ne ta kawo, saboda shi ba a mishi tarbiyyan bayarwa ba, shi ya tashi da tarbiyyan bani ne. To wayanda suka zauna Saudiya ku tambaye su, malaman da suka yi karatu Saudiya, wannan sabil ɗin banda gwamnati banda alhazai da suke yi, wani ma talakawa suke yi, su suke tara kuɗinsu lokacin aikin hajji su sayi wa'annan abun aje a ciyar da alhazai domin su samu lada. Ai na sha ba da wannan magana. Akwai wani annan ya je karatu Egypt yana gaya mun, waya ya yi mun farkon zuwansa Egypt, yana bani labari, ya ce ya ga abun mamaki. Ya ce akwai da azumin farko da ya zo, ya ce abincin da aka kawo musu ɗalibai, ya ce har shekara ta zagayo wannan abincin ɗanyen yana nan. Sa'an nan kullum da su da iyalansu dafaffen abinci ake kawo musu da kaji da komai. Ya ce akwai wani mutum kullum sai abinci da naman kaji zai fito da shi ya kawo, har suka saba da shi. Ya tambaye shi, to wai shi ya yake yi ne? Kuma ya ga mutumin nan sana'ansa kayan miya yake sayarwa. Sai ya tambaye shi, abin ya ba shi mamaki, ya za a yi mutum yana sai da kayan miya ya ɗan kasa a kan tebur, amma tun farkon azumi har radda aka ga watan sallah naman kaji yake fitowa da shi. Sai ya tambaye shi, wai ya aka yi ne haka? Wai wani alhaji ne ya ba da kuɗi ka ciyar koya? Ka san mu yan ga talaka yana aikin alheri za a ce wani alhaji ne ya bashi. Sai ya ce ai daga ranar da aka yi sallah, aka gama sallah, ya koma kasuwa, to kullum sai ya yi saving har shekara ta dawo. To ana gobe azumi ko jibi azumi, abin da ya saving ɗin nan shi zai cire, shi zai ta ciyarwa har azumi ya ƙare. Kun ga sai Allah ya bar shi kuma cikin rufin asiri. Sannan ya ce mun wasu su kuma abin da suke yi, talakawa ne, ya ce suna da kaman ƙungiya ce haka. Ya ce kullum mutum ya sayo abinci, idan ya kawo abinci gidansa, sai ya sa matarsa idan za ta dafa abinci ta auna gwangwani ɗaya, kaman gwangwanin madara ɗin nan. A gidanka Malam Kabiru gwangwani nawa kuke ci? Eh, mata ɗaya da yaro ɗaya ko? To sai a ce misali kana ma da iyali, za ka ci mudu ɗaya. To a cikin mudu ɗayan ka auna mudu ɗaya, sai ka auna gwangwani ɗaya, sai ka samu ainihin me ake kira bag, me buhu, sai ya ajiye. To da matar shi daman ta samu wannan tarbiyya. Shi yasa matsala ɗaya daga cikin matsalar ma da muke fuskanta matanmu, tun ba mu da tarbiyyan, ba su da tarbiyya. Mata in ta zo aunawa, shi mai gidan ya sani, ya yadda a yi haka, ita ta yadda a yi haka, sai ta ɗauki gwangwani ɗaya sai ta zuba. Gobe ma in za ta dafa abinci, gwangwani ɗaya sai ta zuba. Jibin za ta, duk sanda za ta yi girki kowane rana sai ta ajiye gwangwani ɗaya. A shekara wannan gwangwani ɗaya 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 ɗin da ta tara, idan misali za a yi girki biyu, a bar ma abun karyawa, kila shayi ko kunu ko wani abu za a sha. In za a dafa abinci da rana, a dafa da daddare, gwangwani biyu kenan. In girki ɗaya ta yi, gwangwani ɗaya. To wannan gwangwani ɗaya gwangwani ɗayan abin da ta tara a shekaran, sai kaga ta tara abinci mai yawa. To duk sun yi haka. To ana jibi ko gata azumi, sai kowa ya fito da shi.
Sai su haɗa, sai su dubi duk waɗanda suke cikin matsalan abinci, kuma sai a rarraba musu. Su ma duk da talaucinsu sun ciyar cikin azumi. To duk irin waɗannan abubuwan, mutanenmu wasu ba su da idea, wasu kuma duk sanda za ka ba su shawara, to abin da suke tunani yanzu wayo kake so ka musu, ka karɓi kuɗinsu ko ka karɓi abunsu, shikenan. Don haka sai an canja tarbiyyar mutane. Kun ga sahabban nan a cikin wahala suka bi Annabi, kuma suka jure, kuma sai da suka sa dukiya addinin ya tashi, sannan addinin ya zo mana. Sannan mu ya zo mana a kyauta. Yanzu dan Allah wa yake shan wahala a addini? Akwai? Saboda Allah muna shan wahala a addini? Babu. Ba jihadi, ba tsananin yunwa da zai hana ka sallah, ba an hana ka addini an kore ka. Duk da yanzu su Trump suna son su hana, ko? Eh, sun ce a ɗage shari'a. Ayya, manyan arna sun yi kuskure. Ai shi addini, shari'a a gurin musulmi, kun ga alwalan nan da muke yi shari'a ce. To abin da ya sa kuka ga ba su san me suke yi ba, idan aka ce shari'a, abin da kawai aka sani hudud, ɓangare ɗaya ne na shari'a suke ɗauka, haddi, kashe mai zina ko yanke hannun ɓarawo, shi suke ɗauka shari'a. Mu a wajenmu shari'a, duk abin da za ka yi sunan shi shari'a. Hatta alwala da za ka yi shari'a ce, sallah da za ka yi shari'a ce, aure da za ka yi shari'a ce. Daga idan ana ci a bar shari'a ko a bar dokoki na hudud, to mu daidai ne a ce ka ridda. Akwai wanda yake gani wannan zai yiwu? To abinda ba a gane ba, musulmin ƙwarai saura kasa ya je wasu su ce 'yan ta'adda ne suke magana. Yadda kuka ga sallah ibada ce ko, to a gurin mu an ce ka bar addini, jihadi daidai yake da sallah, ibada ce. Ka je ka yaƙa, a kashe ka, a kashe ka kashe, to daidai yake da sallah, ibada ce. Amma in babu matsala, to abinda musulunci ya ce ku zauna lafiya, kowa ya addininsa. Za ta tana manaulika al'adu, haka Annabi ya ce, kar ku yi fatan a yi yaƙi, sallallahu al'afa wal afiya, ku roƙi Allah lafiya. Amma idan aka ce dole ku bar addini, to Allah ya ce idan ta kama kuka haɗu da abokan gaba, fa'iza laqitumuhum fasbutu, in kuka haɗu da su to ku tabbata, ko duk za ku ƙare. Daman abu biyu musulmin ƙwarai yake tafiya a kai, wa imma nasru wa imma shahada. Ko dai ka yi nasara, ka yi bauta wa Allah, ka haɗu da shi lami lafiya, ko kuma a kashe ka, ka yi shahada, kai baka da asara. Wannan ita ce aƙidar musulmi. Ina ta gane. To kun ga duk wayannan wahalali da sahabbai suka sha da Allah ya gaya mana a ayan nan, ba mu da ko ɗaya yanzu. Amma duk da haka hadis muna nan cikin rauni mu al'umman musulmi, saboda rarrabuwa da son zuciya da rashin bin gaskiyar mai karantarwan addini. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya mana jagora, Allah ya mana maganin makiya. To mun fahimta ko? Ai mun ƙare hadisin ko? Ko da saura? Akwai saura? To mu koma cikin littafin. Mun karanto ayoyin ne ku ji me ke tsakani. Sai ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, in ji Ka'abu, ma an amallahu alayya min ni'matin qattu, ban taɓa samun wata ni'ima ba tunda Allah ya halicce ni, ba da an hadani lil islami, bayan Allah ya shiryar da ni na zama musulmi, azamu fi nafsi min sidqi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni'iman da tafi girma a gare ni kaman gaskiyan da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah akuna kazabtuhu, da na kasance ban masa ƙarya ba. Wato cikin ni'imomi, wannan ni'ima da bai ma Annabi ƙarya ba, ya ma Annabi gaskiya, to ita ce ni'ima mafi girma bayan ni'iman shiga musulunci.
Ashe in ka tsinci kanka musulmi ko, to ka gane Allah maka ni'ima da darajar da duk babu wata ni'ima a duniya da ta rage wanda za a maka wanda ta kai musulunci, sai dai wanda take kasa da shi. Dai shi ne kaɗai Allah ya ce ya cika ta. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ce wa atmamtu alaikum ni'mati. Ni'iman addini Allah ya cika, amma bayansa duk wata ni'ima naƙasasshiya ce. To Kabu ya ce bayan ni'imar musulunci sai ni'iman gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na gode Allah da Allah mun ni'ima na ban karya wa Annabi ba, fa ahalika kama halaka allazina kazzabu, kaman yanda wa'annan da suka karyata Annabi, suka wa Annabi karya, suka halaka, da Allah ya taimake ni ban samo cikin halakakku ba. Fa inna Allaha qala lillazina kazzabu hina anzala alwahyu sharra ma qala li ahadin. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi magana wanda take mummuna, wanda babu wanda ya taɓa gaya ma wasu mutane irinta. Allah ya gaya ma wa'annan munafukai 80 da 'yan kai da suka yi ƙarya wa Annabi, ba su je yaƙi ba. An gaya musu magana, an saukar da wahayi a kansu, aka faɗi magana mai muni a kansu wanda ba a taɓa gaya wani irinta ba. Faƙala tabaraka wa ta'ala, sai Allah Maɗaukaki sai ya ce, sayahlifuna billahi lakum idzan qalabtum ila qawlihi fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin. Sai ya ce suna rantse muku, suwa? Su munafikai, idan kuka dawo daga yaƙi. Sai ya ce har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allah baya yarda da mutane waɗanda suke fasikai. To bari ku ji waɗannan ayoyin. Kun ga wannan ayan ita ma irin wancan ce ko? Duk da na san lokaci ya abin nan, amma dai ina son mu gama hadisin ne. A ɗan ƙara haƙuri. Allah ya ce sayahlifuna billahi. An gane ai? Muna gani idan ka je cikin aya ta 96, sayahlifuna billahi lakum ko? Gashi nan 95. Allah ce sayahlifuna billahi lakum, su wa'annan munafikai za su zo suna muku rantsuwa da Allah, idzan qalabtum, idan kuka dawo, ilaihim, zuwa gare su. Kun san sun ki zuwa yaƙi, to lokacin da kuka dawo, to za su zo suna rantse muku, lituridu anhum, don ku kauda kai gare su, ku ce su mutanen kirki ne. Kun ji munafikai. Wayannan mutanen, kar ku manta, ana fa sallah da su, ana azumi da su, ana kome da su. To ina mutanen da suke ce in mutum ya ce la ilaha illallah, duk abin da ya barkata bai da matsala don ya yi kalman shahada? Saboda ba a karantar da mutane aƙida ba. Allah ya ce za su rantse muku don ku yarda da su. Allah ya ce fa'aridu anhum, ku kau da kai gare su. Innahum rijzun, wa'annan da kuka gani kazanta ne, kazanta ne. Wa ma'awahum jahannama, wa'annan da kuke gani ‘yan wuta ne. Wa ke faɗin wannan magana? Malamai suka faɗe ta ko Allah da ya halicce su? Kar ku manta fa ana sallah da su. An tafi jihadi ne suka ƙi zuwa jihadin, aka dawo kuma suka yi ƙarya, suka yi rantsuwa domin Annabi da sahabban da suka je jihadi su yarda da su. Sai Allah ya tona musu asiri bayan Annabi bai san gaibi ba, ya yarda da su, har ya musu addu'a, har ya nema musu gafara. Allah ya saukar ya ce ƙarya suke yi. Allah ya ce makomansu wutan jahannama, jaza'an bima kanu yaksibuna. Allah ce wannan sakamako ne da yake musu, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Daga ba a duba wai mutum ya faɗi kalman shahada, sai kuma kalman shahadan nan tana da ƙawa'id, sai ka kiyaye ka'idodinta. Don ka faɗi kalman shahada ka zo ka zama irin wa'annan, to kana tsammanin ba za ka shiga abin da Allah ya faɗa musu ba ne? Ka fi su ne? Su fa bayan manzo Allah fa suke sallah, Allah ya faɗa musu wannan, balle a yanzu. Sai Allah ya ce yahlifuna lakum litardau anhum.
Suna rantsuwa muku don ku yarda da su. Fa in tardau anhum, ko da ku kun yarda da su, ba Annabi ya amfani da zahiri ya yarda da uzurin su ba, to ko kun yarda, fa inna Allah la yarda anil qaumil fasikin, Allah baya yarda da mutane fasikai. Wa'annan mutanen fasikai ne, Allah bai yarda da su ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Don haka ka daina tunanin wai don kana sallah, kana azumi, shikenan duk abin da ka ɗebo ka yaɓa, ka yi shirka, ka yi kafirci, ka yi munafunci, kuma ka ɗauka cewa wai duk babu matsala, wai ka ce la ilaha illallahu. Baka karanci aƙida ba. Allah ya tsaida mu akan la ilaha illallahu, ya ba mu ikon aiki da ita kamar yadda manzo Allah ya karantar da ita. Allah ya tsare mu daga shirka da kafirci da munafurci. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Insha Allah karatu na gaba za mu sake sakin wani tarihi kuma na su wa'annan dai mutanen da Allah ya faɗi wannan a kansu, su ne za ku ji har matan manzon Allah sun mata ƙaryan zina. Shine karatunmu na gaba, tunda mun gama wannan babin aiko. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya ba mu la wa alaikum. Lokaci ya ja da yawa, tambayoyin nan da an yi haƙuri da su.
Wannan bayani ne akan shinkafar da talaka zai ringa wariya.
Shinkafan da talaka zai rarraba?
Eh, zai raba.
To fa. Na'am.
Zai samu tiya 24 a shekara.
To kun ji malam har ya buga wannan gwangwani ɗaya ɗaya ɗayan, kun san yan kasuwa akwai lissafi. Tiya ɗaya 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 ɗaya, abin nan, gwangwani ɗaya da zai raba ɗin nan, labarin da na bayar na mutanen Egypt da wannan ya bamu labari. Ya ce a shekara zai samu tiya nawa?
Tiya 24.
Tiya 24. To kaga mai ƙaramin Eh?
Tiya ya sadaka. Kullum mutum ya raba tiya ya sadaka kenan.
Ka gani?
Ya cinye kwana 24.
Kaga a cikin azumi kenan kullum ya yi sadakan tiya guda kenan kwana 24. To yanzu da bai dinga ajiye wannan ɗaya ɗayan ba, zai samu wannan daraja? Wallahi ya kamata duk abin da muka gani mai amfani ne mu yi koyi da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am, ina malam? Amma ba za ka fitar da mu ba aiko? Ka haƙura? To ni ma na fi son haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.